Allahi ta'ala barkatu jama'ar wannan gida namu na Tsohon Kundi TV, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da mu a yau. Mun zo muku da wani sirri mai kyan gaske kuma babba a cikin ilimin asraru. Wannan sirri yana da matuƙar muhimmanci. Idan kana da wata buƙata a gurin wani, sai kake so a wannan buƙata taka ka yi nasara a kanta. Kana so ka yi nasara a kanta a gurin shi wanda kake ka je gurinsa domin buƙatar. To ana yin wannan sirri kuma yana da muhimmanci. Da haka wannan sirri mun bayar da shi ne hadiya ga masu bibiyar wannan gida namu na Tsohon Kundi. Kuma wannan sirri duk wanda ya same shi zai iya jarraba shi, sannan kuma in ya jarraba ya tabbatar ya ɓoye sirrinsa daga mutane. Domin ɓoye sirrinka a gare ka yana da muhimmanci. Wannan hatimi za mu yi bayaninsa dalla-dalla domin mutane su amfana da izinin Allah. Wannan sirri hadiya ce mai ruhani daga mai hikiman nan na game da ruhani zuwa ga masoyansa masu bibiyarsa masu girma. Yau za a gabatar muku da wannan sirri mai idan kana da buƙatar, idan kana da wato buƙata a gurin wani wanda kake so ya biya maka nan take da izinin Allah. Za ka rubuta wannan sirri ranar Litinin daidai fitowar rana da baƙin alƙalami. Ma'ana baƙar tawada wajen rubutunka, ko kuma ka samu wato kamar biro baƙi ka iya zanawa da shi. Bayan ka zana wannan sirri daidai fitowar rana, za ka yi turaren wannan takarda da ka rubuta da lubban zakar, wato hayaƙin lubban zakar kowa ya san shi. Sannan za ka karanta wannan baiti lokacin da kake hayaƙin wannan takarda. Insha Allahu za ka karanta baitin ƙafa 70, shine: Ala wa albisni haibatan wa jalalatan wa khaffa yadal a'da'i anni bi kalmahat. Wannan baiti baiti ne daga cikin jaljalutiya wadda aka fitar da asirarinta. Za ka ɗau wannan wafƙi tare da kai, za ka tafi zuwa ga wanda kake niyya ga wannan sirri, buƙatar ka za ta biya. Wannan aiki in dai ka tabbatar ka yi shi daidai, to ba za ka dawo ba face sai buƙatar ka ta biya da izinin Allah. Baya buƙatar tasini lokacin yi ko kuma wani sarfin ammarul makan, za ka iya gabatar da wannan. Shine hatimin da kuke gani cikakke. Da haka ‘yan uwa za ku iya jarraba wannan sirri domin fa'idantuwa a gare ku, domin nasara ga cikin aikace-aikace na ilimin arwahu wato ruhanai. Wannan sirri mun bayar da shi ne hadiya ga masu bibiyar wannan gida. Wassalamu alaikum warahmatullah. Kar a manta, takardar za ka yi laya ne ka tafi da ita zuwa ga wanda kake da buƙata a gurinsa. Aikace-aikace da muke gabatarwa akan zobe masu tasrifin arziki wato jalabi da dafa'i har yanzu suna nan kuma muna ci gaba a kansu.